Shinkafa wata aba ce da ɗan adam ke sarrafawa da kuma yin amfani da ita wajen abinci tsawon shekaru aru-aru a duniya. Ƙididdiga na nuni da cewa a cikin abincin da ɗan adam ke amfani da shi a duniya, shinkafa ke da matsayi na uku baya da rake da kuma masara. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wani sabon shirin na fasahar noma, shirin da ke kawo muku bayanai kan noman damuna da na rani da kuma irin ci gaban da gwamnatin jihar Jigawa ke kawowa a fannin na noma. Gwamnatin ta jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammad Badaru Abubakar ke ɗaukar jimirin kawo muku shirin. A shekarar 2016 kaɗai a Najeriya an noma shinkafa kimanin tan miliyan 6. Wannan ya nuna cewa an fi noma shinkafa a Najeriya sama da yadda ake noman gero. Hakan kuma ya ƙara fito da irin gasar da ke tsakanin dawa da shinkafar wajen jan hankalin manoma a nomansu. Shinkafa na da damar danna sauran kalolin abincin da ake nomawa a Najeriya saboda irin muhimmancin da take da ita a rayuwar al'ummar ƙasar. Haka kuma wannan dama na ƙaruwa ga shinkafa saboda kasancewarta irin da ake iya shukawa a kowane lokaci, damuna ce ko rani. Sanin kowa ne gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammad Badaru Abubakar ta ba da matuƙar muhimmanci a fannin noma, musamman ma noman shinkafa, domin ganin jihar ta yi fice a fannin noman abinci a Najeriya. A cikin shirinmu na yau za mu kawo muku bayanan ƙwararru kan harkar noman rani domin sanin noman a zamanance da kuma yadda za a samu nasara a noman kamar yadda ya kamata. Da farko za mu fara da Malam Muhammad Alhaji Salisu da ake wa lakabi da Coach, masani akan harkar shinkafa, nomanta da gyaranta da kuma kasuwancinta, inda ya bayani kan yadda ya kamata a fara shirin noman shinkafa a lokacin rani.
Ita dai shinkafa tun farkon halittar bani Adam ba wanda ya sai ce ga lokacin da aka fara samun shinkafa ta farko a duniya. A halin da ake ciki yanzu dai a duniya akwai shinkafa kala kala kala, kuma kowanne an kasa su rukuni uku. Akwai shinkafa da take da rani, akwai yar damina, akwai kuma wacce take yi a cikin ruwa. Ita yar damina an kasa ta kashi biyu, akwai wacce take yi a cikin ruwa ta yadda ruwa yana karuwa tana ƙara tsayi, wanda mu Hausa muke kiranta jaka. Akwai kuma yar damina ita ma wanda ake yin ta a gona haka a kwari, akwai kuma wacce ake yi akan tudu. Rukuni ɗaya kenan. Rukuni na biyu kuma akwai wacce kawai ita da rani za ka yi ta, ita wannan shinkafar. Kuma wurare tsiro ne wanda yake fara rayuwarsa tun farko, in ya huto tun daga lokacin da ka fara goyon irinsa to ya fara rayuwarsa kenan. Da zarar ya bar ƙasa to ya fara rayuwarsa kenan. Duk wata wahala in ta same shi a baya to zai nuna ma a tsaba. To yadda ake zaɓen irin shinkafa dai da rani, tunda ana noman shinkafa da rani kamar yadda muka faɗa, kuma lokacin rani ne yanzu, ranin za a shiga. To yadda ake zaɓen irin shinkafa da rani, yawanci irin da ake goyo ko wanda ake haɗa ɗan aure ta fuskar breeding, to yawanci irin wannan irin za a gan shi dogo a ruwan ƙasa ko kuma bai shiga cikin kalar ƙasa sosai sosai ba, ma'anar light brown za a gan shi, ko kuma kalar gold. Akwai abin da muke kira a cikin sa flagellant. Shi wannan flagellant za ga kamar zanen hannu ne. Idan ka yabi tsabar ka juya, za ga yawanci a bayan tsaba za ga wani layi a tsaye, wani wurin guda uku, wani wurin guda biyu. A wannan fili bai kamata in ce iri kaza, iri kaza, iri kaza da rani ba ne. Zan dai baku ilimin gaba ɗaya ta yadda za ku fahimci cewa kala ruwan light brown, ma'ana ruwan ƙasa da bai shiga ƙasa sosai ba, wannan ta rani ce. Doguwa, dogon iri ko kuma ce dogon tsaba siriri, wannan dan rani aka yi ta. Ma'ana anan in zaka bugi buhu misali 40 a eka ɗaya da rani, to in ka je ka yi ta da damina bai fi ka buhu 25 ko 30 ba. Kaga asara ce a wurin kai manomi.
Yadda ake goyon irin shine kamar da muka sani, zaka zaɓo irin ka tsaya ka ware shi, ko ka je gurin ƙwararru wanda suka saba noman iri ko kamfaninnika masu zaman kansu. Kamar da kuka sani, irin shinkafa shi ma ya fi tsabar shinkafa tsada tunda iri ne. To shi kuma wannan irin ana samun sa wajen mataki na uku. Akwai irin da mu muke amfani da shi mu masana kimiyya, akwai kuma irin da ke shigowa mu ma hannun namu wanda daga shi zamu zo mu sami irin zamu ba 'yan kasuwa ko kuma kamfaninnika, akwai kuma irin da ku kuke samowa. To kowane iri ka samu dai akwai abubuwan da ake son a ga an duba. Na ɗaya, zaka duba tsabar, kaga cewa babu digon baki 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 a jikinta. To duk tsaba da ga akwai digon baki baki kuma da nauyin tsaba, in ka ga wannan, to abu na farko zaka fara yi shine zaka jika ta. Idan ka jika ta ta kwan a jike, sai kuma ka ga cewa wacce ta kwanta a ƙasa ita za ta baka kyakkyawan tsiro a matsayin ta na shinkafa. Ita zaka iba, sai ka jika ta, sai ka shanya ta a cikin rumfa, ka kawo bakan leda ka rufe ta. A wannan lokacin ka rufe ta kwawa 3, bayan kwanaki 3 zaka ɗauke ta, kai kuma lokacin ka je ka gyara kominka inda zaka yi goyon irin. In wurinka akwai bera ko kuma akwai tururuwa, sai ka haɗa da maganin ƙwari ko da maganin bera a wannan lokacin ka zuba a cikin gonar. Idan ka zuba, to wannan lokacin za ka iya wannan zamanin da ake na yanzu a ƙasan, kafin ka zuba ɗin, bayan ka tura rami kamar tsayin yatsan ka, babban ɗan yatsa manuni, za ka zuba irin yuriya, takin yuriya kenan. In ka zuba, sai ka zuba masa ƙasa, sai kawo irin shinkafar nan ka zuba zir, sai kuma ka rufe, sai ka ci gaba da kula da ita. Wannan abincin da ka bata, takin nan, wannan shine takin zubi na farko kenan a rayuwarta. To sai kuma ka kula da girmanta. Za ga bayan kwana 3, inda ka bi wannan hanyar da aka gaya ma, za ga cewa bayan kwana 3 za ga cewa wannan irin har ya fito. In ya fito, sai kuma a cigaba da gyara da kuma cire ciyawa da kuma kula da shi. Kai ruwa za a ci gaba da bashi har sai ya kai kwanaki akallan kai ya haura kwanaki 28. Ka kwanaki 28, kaga mako 4 kenan. A bayan mako, a lokacin da yake mako 4, a lokacin jijiyoyin nata manyan da ƙananan suke kan gabarsu, kan ganiyar cewa babu wahala za su iya dasuwa. Ta yadda ake goyon irin kenan. Ka bashi taki na farko a sunan yuriya wani lokacin da ka shuka da taki kenan. A lokacin da kuma da ka zo gyaran ainihin gonar taka, a nan kamar yadda muka sani a kimiyyance, ƙasa kamar yadda ake koya yara a makaranta ma, ƙasa kala uku ce. Akwai ƙasa mai ɗan yashi yashi, akwai mai yumɓu, akwai kuma wacce take haɗe da yashi da yumɓu. To amma kuma a kimiyyance ƙasa ta kai kala 28 bisa la'akarin sinadaran da ke cikin ƙasar. Amma yawancin ƙasar da ake noman shinkafa da ita tun ba na rani ba, an fi son a yi amfani da wannan ƙasar mai yashi yashi da kuma mai ɗan laka-laka, kuma a samu wuri kwantacce yadda ruwan ba zai ke zugunyewa daga wani wurin yana yin kwari ba. In an ka same ne irin wannan, sai ka gyara, ka jinjinge inda ruwan na kwarin sai ya fara samun ruwan, sai kuma ka rufe, sai kuma ka bana saman ruwan. To in ka zo wannan kuma, in so samu ne ka yi komin ka yadda ba sai ka kana taka ta ba. Haka ake goyon irin ta. Bayan ka gama shirya wannan filayen naka, ka samu hanyar ruwa da ruwa kawai zai ke biya, akwai abin da muke kiransa gravitational flow, ma'ana ruwa yake gangara da kansa. To kaga in ka shirya gonar ka haka, ruwa kuma ko rijiya ne ko kogi ne ko kuma wani tafki ne kusa da kai, kai ka san hanyar da zaka samu ruwanka, sai kuma ruwan yake gangara ma ciki. Ka yi hanyoyin budewa da rufewa da dama a gonar, ka yi ɗan hanyar keke mai ɗan faɗi yadda zaka iya wucewa, ka taka ka shiga ka fita ba tare da ka taka shinkafar ba, ko da wurin cire ciyawa ne ko kuma ko da wurin kula da ita bane ko wurin zuba taki. To a lokacin da aka ce mata ka yi mako 4, to a wannan lokacin za a so a ce ka zo a cire ta. Yawancin lokutan da shi ma akwai kurakurai da manoma suke yi. Idan muka duba, za ka cewa sinadaran da ke amfani yake shinkafa amfani, za ka cewa rukuni biyu ne. Akwai wanda suke masu muhimmanci, akwai kuma wanda suke marasa muhimmancin. Masu muhimmancin sun kai akallan wajen kashi 11, amma yawanci wanda ake ba su a matsayin abinci, a matsayin taki, za ga cewa ana amfani da urea, ana amfani da potassium, ana kuma amfani da phosphorus, wanda shine za ga cewa ana samun taki urea, ana kuma samun taki NPK, ana kuma samun taki wanda kuke kira manoma ko kira sa sunan kamfa. To kowane takin dai ba za ka gane buƙatar gonar ka ba sai ka je ka ebi ƙasar gonar, ka tafi ɗakunan bincike na kimiyya kamar a ma'aikatar da nake aiki, amma bincike daga nan zamu ma lissafin cewa ga adadin takin da yake buƙata ta fuskar buhu. Domin yawancin 'yan kasuwar ba iya wannan sinadaran suke zuba muku a abincin shinkafar ba. Amma yau wani bincike da muka yi kusan yanzu kusan shekaru 15 kenan, mun gano cewa binciken kimiyya tun daga tafkin Chadi abin da ya kai tafkin a Niger, za ga cewa gaba ɗaya a wannan yankin shi wannan sinadarin na P din phosphorus da kuma sinadarin K din na potassium, za ga cewa wannan sinadaran suna shekara 6 a ƙarƙashin ƙasa a wannan yankin, ba sai kana maimaita su ba. Shi wannan N din ne da rani Ake buƙatar su sosai, ma'ana yuriyar da damuna akwai wasu ƙwayoyin halitta da ido ba zai iya gani ba da ake kiransu nitrogen fixing bacteria, wanda suke mu'amala cikin ƙasa, suke rayuwa su cikin ƙasa, wanda su suke ƙara wa wannan ƙasa wannan N ɗin. Shi kuma wannan N ɗin ba a samun sa haka. In ka same shi haka ma wanda yake cikin sararin samaniya, za ka cewa ba zai ma amfani a cikin gonar ba. To dole sai a madadin taki, saboda saurin shekewa ne da shi. Shi yasa ban ma san a zuba shi a ruwa, ban ma san a zuba shi a da rana, muke son a zuba shi in gari yayi la'asar ko kuma da sassafe, kuma wuri yana tabal tabal, ma'ana shi ba ruwa ba, shi ba kuma turbaya ba. Wurin za ka iya in kana zuba kuma taka, domin kana yana shiga cikin ruwa, za ka barke buhunsa, za ka cewa an masa leda ta rufewa a cikin shi yuriya din, ma'ana yana haɗuwa da iska za ga ya sheƙe. To wannan halin nasa shi yasa ba a zuba shi a ruwa. In ka cika komi da ruwa, wai ka ce za ka yi da shi ko za ka zuba taki, ka afka masa wannan takin, to ƙasar za ta zuƙe wannan takin ya yi nisa sama da jijiyar shinkafar ko kuma ya sheƙe sama. Shi kuma gaba ɗaya rayuwarsa in maka zuba shi a haka baya fin kwana 3. So haka gaba ɗaya rayuwarsa shi yasa ake son a zuba ya lokacin take buƙata. Nan gaba kaɗan a cikin shirin za muku bayanin za gane shinkafa tana buƙatar N ɗin ko tana buƙatar P ɗin ko tana buƙatar K ɗin. Amma yawanci a noman zamani na yanzu, noman rani, za ga cewa shi N ɗin an fi mai da muhimmanci a gare shi, domin yana taimaka mata ta hanyoyi guda uku. Na ɗaya, yana taimaka mata ta wurin dasa jijiyoyi manya, wato su abin da ake kira primary roots kenan. Wannan babbar jijiyar da in ka zare shinkafa za ka a tsaye ta yi ƙasa. Yana kuma taimaka mata wurin abin da ake kira nodules, root nodules. Wannan root nodules din za ga su ne wannan abu za ga su ɗan kololo kololo a jikin jijiya ƙanana, wato ma'ana a secondary roots din. Ita wannan a nitrogen yana taimaka mata wurin dasan wannan jijiyar, yana kuma taimaka mata wurin ba ta lafiya da kuma ba ta tsaba mai ƙarfi. Shi amfanin shi nitrogen kenan. Saboda haka da zarar aka ce a wannan karnin daga tafkin Chadi abin da yake har Badagi, ma'ana can wajen jihar Niger, za ka cewa shekaru 6 za ka yi inda kana noma wannan yankin, wannan P ɗin da K ɗin suna cikin ƙasar mu a aje. In ba ka je ka sa kamfa, sai dai N ɗin ya ma amfani, ko kuma ngo shinkafa ta tana buƙatar wannan P ɗin ko K ɗin ta ɗauka. Saboda haka da zarar aka ce kuma sati hudun nan yayi, za ka je ka yi da shi, to ka gyara wurinka.
To malam, Allah ya ƙara ilimi da ƙwarin gwiwa. Malam Muhammad Alhaji Salisu da ake wa lakabi da coach kenan, masani akan harkar shinkafa, nomanta da gyaranta da kuma kasuwancinta. Kafin mu ɗora a kashi na biyun shirin, ga wannan.
Kowai da ya ba rasa noma babba sana'a. Kowai da ya ba rasa noma babba sana'a.
Zan noma daidai ne, kowa aje gero da dawa.
Kwaran noma daidai ne, gero da dawa.
kowa aje
Wannan ya ɗebe takaici, noma babba sana'a. Kowa da ya ba rasa.
A taimake bayan ka Allah.
Allah ka mai iyawa, noma babba sana'a. Taimaki bayan ka Allah.
Taimake
bayan ka Allah, Allah ka mai iyawa, noma babba sana'a.
A can daure Najeriya ƙasanmu, Allah ya ba da arzikin noma ƙasan nan. Mu noma gero, mu noma dawa, ga shinkafa ga gyaɗa, ga auduga muna noma, ga masara kuma ga shinkafa, ga acca kuma ga maiwa, ga alikama muna noma. Arzikin man fetur ya motso, kasuwa man fetur tattace, duk duka mun ka watsar da noma, mun ka koma akan kwangiloli. To gashi arzikin fetur yanzu ya karye ƙasan nan. Can ƙasar da muke kaiwa, can ƙasashen da muke kaiwa, kasuwan mai ta faɗi. To ku 'yan Najeriya, yanzu me za mu komawa? Ƙara mu koma kan noma, ƙara mu koma gun noma, mu tara abinci ƙasanmu, mu samu abincin da za mu ci, mu yi sutura ƙasanmu, mu samu abin yin sutura. Kana sannan mu nemi kuɗi, mu kare mutunci na kanmu.
Mu kare mutuncin ƙasarka.
Mu kare mutunci na kanmu.
To madalla, a kashi na biyun wannan shiri za mu kawo muku ci gaban bayanin yadda ake dashe da kuma renon kayan lambu, wanda Malam Sani Musa Shehu, masani a fannin noman lambu kuma malami a kwalejin fasaha ta Binyaminu Usman da ke Hadeja, ya fara a shirinmu na baya.
Kulawar da ya kamata a riƙa bayarwa bayan an yi dashe, shi ma zai iya ɗaukar, tunda a lokacin yana tender age ne, mai tender age yana ɗan ƙaramin sa ne, yana ƙoƙarin tasowa. To a nan ma gaskiya ban ruwa sau biyu ne, safe da yamma, safe da yamma ake yi. A lokacin da aka zo ana nan ban ruwa safe da yamma, lokacin da ya fara ɗagawa sosai, to sai a rage, a riƙa yin ban ruwan koda sau ɗaya ne a rana.
Rana.
Eh, akalla in ya kai kamar sati 2 da dashe zuwa sati 3. Ga manoman da suka yi dashe ba su zuba taki ba, wani a sati 3 na dashe yakan zo ya watsa mishi taki ne. To akwai kulawa ta musamman da ake bayarwa musamman ga su kayan lambu, saboda mafi yawancin kayan lambu su fa ana cin su ne haka ba tare da an dafa ba. Kulawarsu za ta zama daban da yadda muke yi wa gonakin shinkafa ko na alkama. Yawwa, so a ko da yaushe mutum ana buƙatar ya riƙa dubawa saboda ƙwari da ciyawa da sauransu. Mafi yawanci ciyawar da take gona ita fa take gayyato waɗannan ƙwayoyin cutar suke zama, kuma idan sun zo a kan ciyawar suke zama su kyankyashe har su taɓa amfanin da mutum ya shuka. To mafi yawanci ana so mutum ya riƙa wannan ban ruwan akai akai, sannan kuma ya riƙa yawan ciccire ciyawa ɗaya can ɗaya can in ya gani. Kar a bari a ce sai ciyawa ta yi yawa za a zo a yi noma. To shi kanshi manomin zai samu matsala wajen noma, saboda idan ciyawar kaɗan ce yana bi yana ciccirewa da kansa, yana yawan kula da gurin, zai fi masa sauƙi a ce ciyawa ta mamaye guri ka gayyato wasu su maka noma su shato ma kuɗi da yawa saboda ganin abin nan ɗin. Saboda a irin wannan wasu gudu ma suke su bar abin in ciyawar ta fi ƙarfin yadda za su yi. Kana kiran masu noma suka zo suka shato ma kuɗi, mutum to ni kaina me zan samu, sai su watsar ma da abin nan ɗin. To gudun haka, idan misali mutum zai riƙa kulawa, ko da ya ga ciyawa nan ɗaya can ɗaya, a riƙa bi ana ciccirewa, tunda bayan kamar sati 4 da wannan feshin za ka ga kuma feshin maganin ciyawa da kai kafin ka dasa ya fara wuce. Saboda in dai akwai iska, akwai dabbobi, akwai shi ɗan adam kansa, to a koda yaushe za ka yi expecting ɗin cewar an kawo ƙwayoyin wasu ciyawar an zuba a gona, saboda akwai way na dispersing ɗin ƙwayoyin wannan ciyawa da dama. Yawwa, akwai hanyoyi da dama. Misali mutum yana iya kawo, dabbobi suna iya kawo ta, saboda misali kamar tumaki da awaki, za ga da yawa in sun shiga wuri ƙwayoyin ciyawa kan shiga cikin gashin su. In har suka bi ta gefen gonarka ko suka shiga suka zubar da wannan ƙwayoyin, to fa wanda kawai feshi ya mutu, amma ga wani an kawo maka. Yawwa, in iska ce ta ɗebo daga wani guri ta sake zuba a gona. So ko yaya in dai zaka ci gaba da jika, to za a fi samun wannan. Amma alhamdulillah, a lokacin da aka zo da shan akwai spacing da ake bayarwa. Misali kabeji ko lettuce ko albasa suna yin wani ƙwallo ne wanda za su buɗe haka. To a wannan yanayi ya kamata a ce misali an ba da spacing ɗin, tazara tsakanin shuka zuwa shuka da bai fi misali kamar inci 4 zuwa inci 5 ba. In ma misali mutum ya ba da inci 6, wanda shine kamar kafa biyu kafa biyu a tazara kowace shuka tsakanin shuka da shuka akan kunya, to ana buƙatar haka saboda wannan kabeji zai fi buɗewa, amma idan aka shuka shi kusa kusa da to ba zai warware ba. Eh, misali kamar karas ne, wasu in sun yafa shi a gonar sun bar shi kenan har a cire, to shine ake ciro su sai gansu yan ƙanana ƙanana siri siri. Amma misali idan misali mutum zai zuba irinsa, bayan dan wani lokaci kaɗan sai a zo a cire, abi ana daddasa su a kyakkyawan spacing tsakanin wannan shuka da wannan shuka, a ba da wannan tazara tsakanin wannan da wannan, to nan ake samun carrot ɗin da yake mafi girma.
A ba da tazara daga Amma
manya manya. Amma mafi yawanci manoman mu anan haka suka shuka shi, in suka watsa sai su bar shi a haka. To shi yasa yake irin waɗannan yan siri siri yan ƙanana. Yauwa, saboda gaskiya duk waɗannan abubuwan mun yi bincike da ɗaliban mu, mun ga kusan hakan ne. Akwai wanda zamu ce je ka shuka a project ɗinsa, ka shuka ka watsa shi haka, in ya watsa sai mu bar shi. Wani kuma ce to in ka zuba shi ya fito ka cire, sai ka daddasa, ka daddasa, ka daddasa. Eh, to idan aka yi wannan da shan, so za ga cewar kuma an samu abin da ake buƙata sosai. Eh, na'am. Sannan misali ga noman albasa, ita albasa babu irin nau'in ƙasar da ba za ta yi ba. Misali ko da a gonakinmu da muke gero dawa, wanda muke kira sandy loam gonakin, matuƙar akwai ruwa isasshe za a iya dasa albasa. Idan ko misali a cikin taɓan ne za a dasa shi, haka carrot, haka irin waɗannan abubuwa. To idan misali mutum yana son albasarsa ta yi yaji ne sosai, to an fi so ka dasa ta a cikin taɓo, clay loam ɗin da muke cewa, saboda akwai wani sinadari da ake kira sulfur. Wannan sulfur shine ainihin sinadarin da yake kawo wannan yajin ga ita albasa. Eh, gaskiya ne, kashin tantabara yana sa, ai shi kashin tantabara ya fi high sulfur content ɗin kan kowane nau'i na takin gargajiya. Eh, misali.
Yanzu inda da sarari da mutum ya zuba kashin shanu a gona, gara ya zuba na doki. To matsalar babu kashin doki ne a yalwace, eh, ba sosai ake samun shi ba, saboda kashin doki akwai wani nau'i na nitrogen da yake da shi da yawa fiye da kashin shanu.
Da yawa. Kashin shanu.
Eh, yawa. Haka ga masu noman alade, shi ma kashin alade yana da high content na nitrogen fiye da kashin shanun, amma nitrogen kuma ya fi yawa a kashin kaji. Eh, shi kuma takin gashin tantabaru ya fi high content na sulfur. To wannan sulfur din ita take kawo wannan yajin, wanda koda a laboratories haka in mutum ya shiga yana ɗaukar sulfur ya shaƙa, ya yi ta atishawa kenan yana jin wannan yajin. To idan akwai mafi yawancinta a ƙasa, to shine ake samun wannan zafin na albasa.
Albasar ta yi yaji
Eh, amma idan albasar da aka dasa ta ne a sandy loam, za ka ga babu irin wannan abin nan ɗin.
Yajin.
Eh, shi kanshi lansir shi baya budawa kamar irin wannan. Shi abin da ake sa shi baya kaiwa ma kafa ɗaya. Eh, ana ɗaukan shi ne misali daga inci 2 zuwa inci 3 ɗaya misali. Eh, to yakan kai kafa ɗayan, amma mafi yawanci baya kaiwa haka, saboda shi in an shuka shi kusa da kusa yana budawa, shi ma kuma yana yi shi da yake ganyensa aka fi amfani da shi. Kamar yakuwa ce ai da alayyahu, shi ma ga wajen spacing ɗin shi ba a so yayi spacing da yawa, saboda in yayi spacing ɗin da yawa ba lalle ne ya buɗa ɗin ba. Amma ko da yana haɗe, wanda kuma za a samu tazara da iska tana ratsa, zai iya miƙiya sai, saboda miƙiya su suke abin da ake kira erect ne. Yau wato shi ko irin misali su kabeji, su lettuce, su suna bajewa ne a ƙasa, su suna buƙatar wannan tazara spacing ɗin sosai. Tazarar tumatiri, tumatir kusan kala uku ne. Akwai wanda muke gani a nan muke ce mishi local variety ɗinmu, wanda ‘ya'yansa sun kasance kamar rawun haka yake, kuma yana da yawan ruwa sosai. Mafi yawancin manomanmu su suka fi shuka shi saboda yana da zubar da ‘ya'ya da yawa. Kuma shi tumatir kamar yadda muka sani ne, idan ya kwanta a ƙasa, yana kwanta ko da reshensa ne ma inda ya taɓa ƙasa zai fitar da jijiyoyi, sannan ma ya ci gaba da nan. Shi ma ana ba shi wider spaces kamar na kafa 2 saboda zuba ɗin da yake irin wannan local variety ɗin namu. Amma akwai kuma wanda ake kira erect variety, irin wanda shi kuma ba ɗan round ɗin ake ganin shi ba, wanda mafi yawanci manoma suke cewa ɗan eka. Shi kuma ana samun irinsa ne misali ba abin nan ba a gidajen gona da gidajen sai da iri haka. To irin waɗannan shi yadda ake yi baya fin a ce misali kafa 1.5 haka. Eh, in aka sa kafa 1.5 ya wadatar, amma wancan lallai ne kamar misali a sa kafa 2. To sannan kuma sai ɗayan wanda shi kuma wanda ake sawa itace ne mai igiya. Yauwa, in aka shuka shi ne ake kira stacking variety. In aka saka shi misali stacking material ko wasu karare ko wasu itatuwa, yauwa, ana yi sai a ɗaura igiya sai ya bi.
Itace na.
Lokacin da ya fara fitar da huda sai a ɗora shi a kan wannan igiyar, shi 'ya'yansa ba sa ma taɓa ƙasa gaba ɗaya.
Sai dai su dinga wannan icen kenan.
Sai dai su riƙa bin wannan itacen. Lokacin kuma da za su fara zubar da 'ya'ya, aka ɗaura waɗannan igiyoyi, sai su riƙa ɗora akan waɗannan igiyoyin gaba ɗaya. To shine wannan ake kira stacking variety. Wannan stacking variety shi baya wuce kafa ɗaiɗai. Kin ga wancan kafa 2, wannan 1.5, wannan to kafa 1 ne, baya wuce inci 3 tsakanin wannan shuka da wannan shuka.
Inci kowace ice da
Eh, saboda shi dama aya tsaye yake, a tsayen nan kafa mishi itatuwan da zai bi, sannan kuma ga igiyoyi da zai saki 'ya'yan akai. To waɗannan su ne mafi a'ala, shine ainihin spacing ɗinsa. Shi ko tattasai da yake erect variety ne, da attaruhu da barkono, baya da wani wider branches haka. Mafi yawancin su recommended spacing ɗinsu shine baya wuce inci 3 zuwa inci 4, kafa 1 zuwa kafa 1 da ɗan kaɗan haka misali, wanda bai ma kai rabin ba in a inches aka auna. Idan kuma a centimeters ne, za ka ga cewar baya wuce centimeter misali 20 haka zuwa 24. Duk abu da aka ce mafi yawanci improved varieties na kowane nau'i ne na kayan shuka a gona, inda aka ce improved varieties ne, to za ga cewar akwai yawanci saurin samun kwari sai attacking ɗinsa. Duk abu da aka ce an yi improving ɗin varieties ɗinsa ko genetically an taɓa abin da yake ba ainihin yadda yake naturally ba ne, to za ga cewa yana da ɗan rauni da wasu ɗan al'ala haka. To mafi yawancin lokaci akan so manomi ya riƙa duba ko da a growing stage kafin ma ya fara yin fulawa ko ya fara yin huda, a ce ya fara fitar da 'ya'yaye, to ya riƙa duba akwai nau'i na ƙwari da wasu abubuwa gaba ɗaya, sai a riƙa yawan yin feshi ana abu nan. Amma misali ga tumatir, shi bai ma cika yi ba a lokacin da yake girma, sai in ya fara 'ya'yan ne, 'ya'yan ne suke da wannan fungal infection da yake affecting ɗinsu. Eh, akwai Diseases da suke affecting ɗinsu na fungal infection. To wannan shine ake ƙoƙarin yin maganin su. Amma ga misali tattasai da taruhu da barkono, to shi fa tun lokacin da aka shuka shi ya kamata a ce ana yawan yi masa feshi. Kuma misali kamar tattasai, taruhu, barkono suna yawan buƙatar noma. Ba abu ne da misali akwai nau'i na kayan shuka a lambu wanda muke kiransu da zero tillage, wanda za ka iya shuka su daga shuka har ka cire ba tare da ka zo ka mishi noma ba ma. In ma ciyawa ce kawai za a iya bi a ciccire. To amma wannan nau'i na tattasai, taruhu da barkono ba sa buƙatar zero tillage. A ko da yaushe suna so a riƙa tilin ɗin, ana ɗan hargitsa ƙasar. To kun ga suna buƙatar noma. So ko da yaushe mutum in zai iya shuka barkonansa ko tattasai ko attaruhu, a ce wannan wata 6, to akalla zai iya masa noma uku ko ma huɗu. Amma in tumatir ne, wani daga dasa shi, musamman akan irin residual moisture inda ruwan kogi ya zo ya malale ya janye, ka zo ka shuka, wani har ya gama cirewa ba zai taɓa masa noma ko ɗaya ba. Ba shi da buƙatar wannan sosai. Gaskiya akwai gara sosai, tana yi mata barazana. Sannan akwai wata tsutsa da take shiga cikin zuciyar albasar, tunda an riga an dasa ta, akwai tsutsar da take zuwa ta shiga. To wannan gaskiyar magana tana da wahalar controlling, tana da wahalar sha'ani, saboda feshi mutum zai yi, idan ka yi feshin ita tana ciki ba zai shiga ba. To amma akwai abin da ake kira systemic, shi zai ratsa ganyen ne, ya ratsa sai ya shiga ciki sai ya kashe wannan tsutsa. Amma mafi yawanci dai gara ne. To idan kuma Allah ya sa ana yawan ban ruwa kamar yadda muka bayani safe da yamman nan, yana sai yana wannan maganin gara. To alhamdulillah, sako ga manoma dai har kullun dukkan waɗannan abubuwa dan su ake yi. Ganin amfanin shirin nema har mai girma gwamna ya shigo ciki domin ya tallafa wa shirin domin ya sami isa ga manoma. To idan ku har gwamnati za ta ga amfanin shiri ta ce za ta tallafa wa manoma da wannan domin a riƙa wayar musu da kai, ana nuna musu yanayin yadda abubuwa suke, to ya kamata shi ko manomi har kullum ya kasance yana riƙe da dukkanin wani canji da ya ji, domin abubuwan nan ana yi ne don su. Yau idan aka ce ga wani canji an samu, to ana buƙatar manomi ya rungumi wannan canjin, domin in ba canza ya ba ya ce zai ta zamansa a wannan abin da ya saba shekara da shekaru, to a gaskiyar magana zai ga wasu suna ta ci gaba, saboda kullum yanayi na duniya canza yake, yanayin ruwan sama, yanayi na hasken rana, yanayi na iskar da muke shaƙa ma. To idan ku har wannan yanayin yana caccanzawa, to ya kamata manomi shi ma ya canza, ya bi tsari na fasaha domin ya samu ingantaccen abin da yake nomawa.
Malam Sani Musa Shehu kenan, masani a fannin noman lambu kuma malami a kwalejin fasaha ta Binyamin Usman da ke Hadeja. Da wannan kuma muka kawo ƙarshen shirin na wannan lokaci, a madadin gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin gwamna Muhammad Badaru Abubakar da ke ɗaukar nauyin kawo muku shirin, da kuma shugabancin gidan rediyon Sawaba ƙarƙashin jagorancin Jafaru Idris, sai Abubakar SD, Umar Isa mai na'ura, Zakar Muhammad Kani da Saddiqat Umar mai malari. Ni Kabiru Zubairu ke muku fatan alheri.